Sun ce me isa ba za ta cire ba? Shi kuma da yake ɗan musulmai ne gwamnan, kuma musulmi ne, kuma jinin musulunci ne. A lokacin da aka faɗa, lokacin ya fito kafafen yaɗa labarai ya ce wallahi babu wanda ya isa ya cire dokar zagin manzon Allah. Me ya kamata mu masa? Addu'a, saboda yanzu za su fare mai makirci. Makirai ne, munafukai ne, bai bi umarninsa ba, bai bi umarninsu ba, za su ce za su yi mai bita da kulle. Wa yamkuruna, shi kuma me? Wa yamkurullah wallahu me? Muna tare da kai gwamnan Kano a wannan, muna tare da kai. Ba kujera ba ce inda za ka kare manzon Allah, mu kuma za mu yi ka. Ai mai san manzon Allah muke ƙauna. Kawai za a kawo mana tsohon ɗan giya, ɗan burkutu ne kawai izo kuma mu kaɗa mai ƙuri'a. An daina cin mu da buguzun fa, mun bugu, mun zare, an shiga rigar musulunci, an cutar da mu. Ba haka ba ne? To babu wanda ya isa yanzu ya ce zai kawo mana barazana a Kano kuma mu zuba masa ido. Abin da gwamnanku yake so addu'a, don wallahi ba za su bar shi ba, ba za su bar shi ba. Amma addu'a ya kamata ku yi masa, shi kuma Allah zai kare bawansa. Duk wanda ya fito don kariya ga manzon Allah, Allah ba zai bar shi wulaƙanta ba. Sai dai kawai walibuliyal mu'minina minhu bala'an mai hasana. Akwai girgizawa, akwai girgizawa. Saboda haka sako zuwa shugaban ƙasa, kai ne shugaban ECOWAS na Afirka, a matsayinka na musulmi wanda kuma musulunci ne ikai ka kujeran nan, ba haka ba ne? Ba musulunci ne imai alfarma ya hau kujerar ba, ya isa ikai labari banda an ce musulun musulun. To yau ga ka a kujerar da za ka yi wa musulunci amfani, kuma ka ja bakinka ka yi gum, kuma kai aka ba dokar ka zartar, kuma guduma a hannunka take, na matsayinka na shugaban ECOWAS na Afirka. Wanne abu kai wa manzan Allah a kujerar? Ka koma ka ce ba ka santa wannan dokar. Ka koma ka gaya musa yankin arewa musulmai ne a Najeriya, mafi yawan mu musulmai ne, kuma inda dokar take a garin musulunci take. Saboda haka ba za ka ƙara dacewa ba. Wallahi, wallahi, wallahi idan aka zartar da dokar nan sai mun yaƙe ka 27. Wallahi sai mun yaƙi kujerarka. Ba akwai wanda zai muku barazana ya shiga rigar musulunci ya ce muku kuma ku yi shi, ga manzan Allah namu an taɓa. Saboda haka kamar yadda wannan doka da suka baka, ka nuna cewa ba ma tare da ita, kuma mu ji aman bakinka, mu ji yawun bakinka akan kyamatar abin, shine za mu tabbatar musulmi ne na hakika. Ko ba haka ba ne ba? Amma Allah ya ce ba za ku yi musu biyayya ba. Allah ya ce kada ku riƙi maƙiyanku masoya. Ba mai ba da mulki sai Allah. Kariya ga manzon Allah kuma dole ne. Ku koya wa ‘'ya'yanku san manzon Allah, da sanin mutuncin manzon Allah, da sanin alfarmar manzon Allah, da sanin karamcin manzon Allah. Ɗan adam ne mai karamci, ɗan adam ne mai albarka, wanda Allah ya fi ƙaunarsa fiye da kowa, wanda Allah ya yi niyya ikibar da mu saboda taɓa mutuncin manzon Allah, wanda Allah ya turo mala'ika guda akan an taɓa manzon Allah a filin yaƙi, jini ya zuba, aka turo mala'ika, aka ce ka tambaye shi me za a yi musu. Mala'ikan duwatsu ice ni ne mala'ikan duwatsu, ya kake gani in dirkake su a gama da labarinsu? Ice a'a, ƙyale su, ba su gane ni annabi ba ne ba, ba su gane ni annabi ba ne. Kai yanzu idan kai ne ya kake gani? An taɓa ka aka ce ga mala'ika nan ka dirkake su, gefe za ka koma ma, dan bala'i har tuntsirewa za ka yi kana dariya, saboda ka ce a kifar. Amma ya ce a'a, fa innahum la ya'lamun, ba su gane ni ba ne ba. Da ƙarshe ma ce Allahumma gfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah gafartawa al'umma ta, ba su gane ni ba ne. To yanzu mun gane waye manzon Allah. Kai yanzu baka gane waye manzon Allah ba. Wallahi.